Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. 'Yan ta'adda sun kai hari Dogon Dutsen jihar Dosso a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce inda ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da rashin tsaro a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a wani ɓangaren. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to kar ka bari wannan rahoto ya wuce ka. Ya kamata a ce ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da harin da aka kawo ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara tsaurara tsaro a kowace jiha a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda aka sani mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani akan irin ci gaban da yake kawowa ƙasar Nijar ɗin, wanda kowa a yanzu haka yana alfahari da irin yadda yake kawo ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma wasu daga cikin magoya bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana cewa ya kamata a ce a ƙara kawo jami'an tsaro ƙasar Nijar ɗin, ba don komai ba illa kare lafiyar talakawa. A yanzu haka wannan rahoto za mu kawo muku shi domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance dangane da wannan hari da aka kai garin Dosso, wanda mutane da yawa suka fito suke bayyana ra'ayinsu a kai. Ga cikakkiyar rahoton ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina son ai partagen bidiyon nan, ai like ɗin bidiyon. Hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai saurin ganin shi. Wannan kuma bidiyo jinjina ce ga gwamnatin Niger. Kare da karo kuma da gwamnan jihar Dosso da kwamandankin tsaro na jiha na gundumar Dogon Dutse. Godiya ce zuwa gare ku. Kun sani a shekaran jiya kwana 2 da suka wuce an kawo wani hari a cikin jihar Dosso, cikin gundumar Dogon Dutse, wani gari da ake cema Bakin Tafki. 'Yan ta'adda sun kawo hari, 'yan wannan wajen sun yi kiraye-kiraye, kuma Allah Ubangiji ya sa kuka yi saurin karɓa kira. Aka ba da ɗauki na sojoji na ƙasa kuma da na sama, ko aiko jirgin sama ya zo. Lallai jirgi ya zo ya kamo wajen nan ɗauki, kuma Allah Ubangiji ya sa an biɗin cin nasara, ko in ce an ci nasara, saboda jirgi ya samu daga cikinsu guda huɗu wanda ke saman moto biyu, jirgi ya gama da su. To sauran sai suka wace suka shiga ƙananan garuruwa, ko kuma in ce suka shiga rugage suka ɓoye dan ba su yi ta ba a ran nan. Wannan wurin nan da nake so in yi wani jan hankali ko in ba da wani labaru ga shugabannu waɗanda ke kawo ɗauki. Idan har Allah Ubangiji ya sa ana zanya haka kowace jiha, kowane ƙauye aka ce an kawo hari, a ce jirgi yana rigan zuwa, jirgi shi zo kuma na ƙasa su ma zo su tare. To wannan insha Allah za a samu maslaha, za a kuma samu ci gaba a zancen tsaron nan 100%. Saboda wani waje sai a yi kira a ce jirgi bai zo ba, a yi kira a ce sojojin ƙasa ne suka zo, wani bi su ma dole ne kuma su yi haka nan, tun da nesa suke fara halbi saboda su samu samata, saboda ba su san ko an musu kwanton ɓauna ba. Wannan kuma Ya kamata a ce jirgi shi ke rigan zuwa, ko kuma su su tare jirgi ya zaka. Idan jirgi na zuwa, insha Allah duk wani waje an dai jirgi na zuwa, to za ku ji tsoron zuwa kan hari wannan wajen. Sannan magana ta biyu, idan har Allah ya sa jirgi ya kawo hari, jirgi yana sama, kowa ya san jirgi yana sama yana kewayo ne wajen da aka kawo hari. To su na ƙasan nan su tabbatar da cewa sun yi leƙo a cikin rugage-rugage suna bincike, in ma suna so su yi tare da waɗanda suka san wannan wajen. A yi bincike cikin rugage, akwai baƙi waɗanda da suka kawo harin nan, da suka ga jirgin nan, yadda motoci za su yi su sheƙa da ƙafafunsu su ɓuya cikin garuruwan da ke kusan wurin. Kenan idan aka ce an yi bincike, za a gwada muku wanda ɗan wurin da wanda ba nan ba. Amma idan rugage kuka shiga, yana da shawa ku shiga tare da 'yan wajen, ku sojoji na ƙasa, su gwada muku waɗanda a ainihin wannan rugar. Tunda duk waɗanda a kusan sun san waɗanda ke an ainihin wannan rugar ne, sun san waɗanda ba na wannan rugar ba. Idan wani ƙauye ne kamar haka nan, in kuka shigo kuma za ku bincike na ƙwaƙwaf, ku tabbatar da waɗanga ɗan gari ne, waɗanga ba wanda ba 'yan garin ba ne. Saboda haka suke yi, sai su je su kawo motukan su sa cikin garuruwa na kuskusan ko kuma rugage su ɓoye, sai sun yi bayan kwana guda, kwana biyu, sannan su ɗauki abin su da rana su hita wasu. Kenan idan Allah ya sa aka kawo hari, jirgi ya saura sama, to ku na ƙasa ku tabbatar da kun yi bincike. Ku bi kowa kowa, wallahi kun kai bincike, wallahi da yawan su za ku kama su. Duk inda suka kai harin nan, a na wajen bakin tafkin da suka kai harin nan, sun yi kusan kwana 2 ba su yi tar cikin karkarar nan ba. Kusan kwana 2 suna cikin ƙananan garuruwan da ke, ko in ce rugagen da ke kuskusan, suna nan cikin rugage. Kenan ya kamata ku yi bincike na kwakwaf. Idan jirgi na sama, ku kuma ku tabbatar da kun shiga, tunda ba saura wanda ya samu ya tsere na shiga ruga da bindiga, saura yadda bindigogi ka so yadda motutuka shiga da ƙafafuwansu. Kenan ku ƙara yin bincike na kwakwaf, ku tabbatar da cewa kun tace. Dan a shekaran jiya da Allah ya sa an yi hakan, da yanzu an samu babban nasara. Har yanzu dai muna iza godiyar mu gare ku, kuma Allah Ubangiji ya sa ku ji wannan kiran. Assalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani al'amura suke kasancewa a ƙasar Nijar ɗin, wanda kowa yake fitowa ya tofa albarkacin bakinsa dangane da yadda yake gani ya dace a ce a yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta samu tsaro na musamman. Haka zalika kuma ta ƙara samun jinjinawa ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kowa a yanzu haka yana fitowa ya bayyana irin abubuwan da yake gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara kawowa a ƙasar jamhuriyar Nijar dangane da fannin tsaro da kuma fannin abubuwa da yawa na ci gaban ƙasar Nijar ɗin, wanda babu shakka duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar a yanzu haka babban burinsa shine ya ga cewa ƙasar ta samu ci gaba a koda yaushe. Babu shakka mai sauraro, ka san cewa muddin ana samun 'yan ta'adda suna kawo farmaki cikin ƙasar Nijar, to tabbas za a ci gaba da samun matsala. Haka zalika kuma magoya bayan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani za su ji babu daɗi bisa irin yadda za a fito a zage shi dangane da irin yadda mutane da yawa za su ce baya kula da ƙasar Nijar ɗin, haka zalika baya kawo ci gaba a ƙasar. Hakan ne sa wasu da yawa a yanzu haka suke bayyana cewa tabbas muddin wanda ya zagi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, to tabbas bai san ya mulki yake ba, haka zalika kuma bai san irin ayyukan da yake kan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba, wanda mutane da yawa suna tausaya masa bisa irin ƙoƙarin da yake a kodayaushe, wasu kuma a yanzu haka ba sa tausaya masa, zaginsa suke ta ko'ina ba don komai ba illa irin abubuwan da ya yi a ƙasar Nijar ɗin. Wasu da yawa gani suke tamkar bai yi komai ba. Har yanzu wasu daga cikin 'yan Nijar suna jin haushin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar ɗin, amma kuma mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka za mu iya cewa wannan juyin mulki ya zamto alkhairi, domin kuwa a kodayaushe kowa burinsa shi ne ya ga cewa an samu ci gaba a ƙasarsa. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu akan wannan al'amari da yake faruwa a ƙasar ta Nijar? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu liking.